Yana haka. Wallahi akwai mutumin da na sani wanda aka masa aure, matar bata kai sati ba, ya kasa komi, ya kasa kasa. Haka dole shi wallahi ya ɗauke ta mai da ita, ce wallahi shi ba zai iya ba. Wani ma ya ce shi baya ma jin sha'awar ta kwata-kwata. Abu na biyu shine ad-da'fu fil a'da, yakan sa kuma raunin jiki. Mutum in yana da wani abu da yake na aikin ƙarfi, yin wannan abun yakan sa ƙarfin mutum kuma ya zo ya tafi. Ba a so mutum inda yana da hali ya daɗe bai yi jima'i ba, wannan yakan sa ƙarfin mutum ya yi ƙasa. Inda mutum yana da hali, yana da mata, ba a so ka daɗe baka yi jima'i ba. Shi wannan yakan daɗa ƙara wa mutum ƙarfi in dai ba za ka yi shi ya wuce ƙa'ida ba. Amma shi kuma wancan, in dai kana yi ta wancan, shi kuma kashe ka yake yi, yana da mutum gaɓoɓinsa. Inda mutum yana yin wani abu na ƙarfi, zai gane cewa lallai yana samun rauni. Ko mutum yana da wani abu na mutum yana abu na sport ko guje-guje ko ƙwallo ko waye, in yana wannan abu sai ya gane cewa yana yin baya. Yana daga cikin illolinsa kuma ashatatu zihni wal waswasa, yana jawo kwakwalwar mutum ta zama bata da seti, kuma mutum ya zama yana da yawan waswasi, yana da yawan manta abubuwa, yana da yawan rikicewa, yana da yawan yazo zai jarabawa sai ya rude. Duk yana jawo shi. Yana daga cikin illolinsa alistimrar, mutum ya ta ci gaba kuma ya kasa dainawa. Ko da mutum ya yi aure, sai kaga kuma daga baya ya zo yana so kuma ya ci gaba. Ko da ya aure wani lokaci sai ya ji kuma yana jin sha'awar ya sake tuna da ka kuma an yi ba a yi ba. Da kana yi don lalura ba aure, yanzu ga auren kuma still auren bai ishe ka ba sai ka yi wancan, saboda jaraba ce. Shi yasa wani yake cewa saboda ya saba da wannan abun ya zo ya bi jikinsa, kullum in ya shiga bayan gida sai ya yi, kullum ya shiga bayan gida sai ya yi, sai ya zama yana jin warin bayan gida, ko in ya ji warin sabulu sai gaban sai ya miƙe. Kaga ai bala'i kenan ya faru. Na gaba yana sa mutum yawan nadama. Kullum ka rinka ji kai ba da kai kawai baka yarda da kanka ba. Kullum mutum ya ta nadama haka kawai ya rasa me yayi. Yana daga cikin matsalarsa yakan sa mutum kuma ya ƙara gaba da wani abu, saboda in yana yin wannan ya daɗe daɗe yana yi sai zai je saba, to ya kuma zai ɗan ƙara gaba, sai ya ce a ai wane yana yin na kaza, sai daga haka sai ya fara yin na awaki, daga haka sai ya fara yin na mutane, daga haka sai ya fara yin na mazaje. Da kaɗan da kaɗan mutum yakan fara, ai laifi yakan fara daga kaɗan ne ko, sai mutum ya zo ya ta yi har ya zo ya wuce gona da iri. Abu na kusan ƙarshe shine ya ake a samu a rabu da wannan ɗabi'a. In mutum ta kama shi ya zai rabu da shi? Na farko, yawan da'a wa Allah da yawan zikirin Allah. Mutum ya zama yawanci yana yawan harka ta Ubangiji, karanta alqur'ani, yawan zikiri, yawan jin wa'azi, yawan wane ne, to zai sa ka manta da wancan, saboda harkar Allah daban, wannan harkar kuma daban. Abu na biyu shine in mutum ya ji sha'awa ta dame shi, ya je ya alwala ya yi sallah. Don Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Nan kuma muna magana akan wallazani wallati ya'tina al fahisha. To mutum ya je alola, sai zai dan ji ya dan yi dan dama dama, sai ya yi sallah kuma ya nafila. Sannan bayan wannan kuma sai addu'a, mutum ya riƙa yawan addu'a akan Allah ya raba shi da shi. Sannan abu na gaba shine mutum ya canza abokai, ya yi abokai da mutanen kirki wanda galibin su sai dai a zauna a masallaci a yi maganan malam wane, a yi maganan malam wane, a yi karatu, a yi waye. To kaga su ba za ka zo ka kawo musu irin wannan harkar ba. To in ya zama duk lokacin ka ya cike da su, kaga ba za ka samu damar zuwa ka je ka yi wancan ba. Sannan abu na gaba shine mutum ya daina zama shi ɗaya. Zama shi ɗaya shi yake jawo tunani har ko mutum ya ce zai yi. In galibi kana tare da mutane ba za ka yi ba, tunda al'ada ce sirriya. Sannan abu na ƙarshe shine a yi aure da wuri. Duk mutumin da ya riga ya aure duk ya huta da wannan abu. Yanzu wani sai dai ji ana ta faɗa sai ce anya zai yiwu ma mutum ya yi wannan, to me zai ji? Saboda ya riga ya aure ya huta, ka yi aure da wuri kawai. An fahimta ko? To waɗannan su ne hanyoyin da mutum yake bi saboda ya samu ya rabu da irin waɗannan. Amma kamar yadda na ce muku, ƙarin cikakken bayani akan shi al'adar sirriya da kuma waɗanda suke da larura in aure da wurin bai samu baya za su yi, mecece mafita idan akwai wannan majita a cikin ayan wa mallam yastati minkum tawlan an yanki hal muhsanatil mu'minat. Abinda muka faɗa a cikin wannan darasin ya zama daidai, Allah ya ba mu lada ya samu aiki da shi, wanda ya zama kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.